لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Duba da lokaci ya riga ya rufe ni, zan gayyaci Zakiru domin ya buɗe mana majalisin da addu'a.
Ku tashi lafiya. Ni ma na sami su ne aka gane cewa ana yi duk Asabar. To amma sai na ga bai kamata ban taɓa shigowa ba. To shi ne na shigo yanzu kuma ga shi an ce zan yi addu'a. To muna ƙanƙan da kai, Allah ka sa abin da aka yi a baya ba mu, Allah ka sa mu ciki, ka sa ka ba mu nasara kuma da wannan za a yi kuma yawan rai da sauran kwana wanda Allah ya kawo shi a yi da mu. In kuma ba mu, to Ubangiji duk abin da za a yi, mu dai mun riga mun shiga ciki. In dai aikin Allah ne aka sa ka a ciki, to haka ya so ya sa ka a ciki. Ba ƙarfi ba, ba wani abun nan ba. Allah ka taimaka mana. Amma a taƙaice muna roƙon Allah da soyayyar mu ta manzon Allah, Allah ka shige mana gaba. Malamin da yi wannan ginin masallaci ya tafi, Allah saka mai da alkhairi. Mu wanda muke shigowa muna gani wata rana wata rana duk mai shigowa wanda ba ya shigowa muna yin alheri baki ɗaya, Allah haɗa mu a ciki. Da niyya a salati 10 ga annabi, da niyya Allah isan mana. Da niyya a yi lafiya a tashi lafiya. Karanta ayatul kursi, duk wani abun baƙin ciki Allah ka kawar mana. Halin da muke ciki na baƙin ciki Allah ka kawar mana. Alherin kuma wannan wata da yake shigowa ya kusa wuce, Allah duka sa bayan sa mu a ciki, sa kowa da kowa, mazanmu da matanmu. Allah ka lamunce mana. A karanta Fatiha da salatul fati da niyyar haka. Duk mai zuwa gurin nan aka fara karatu da kuma wanda duk ba su yi labari suka yi farin ciki, Ubangiji Allah duka sa mu a ciki. Allah sa mu a ciki, Allah ba mu arziki mara yankewa, ka ƙara mana soyayyar ma'aiki, ka ƙara mana soyayyar Shehu Tijjani, ka ƙara mana soyayyar Shehu Ibrahim Nyass da duk bayan Allah wanda muka sani da da Allah ka azurta mu baki ɗaya. A karanta Allah ya shara, Allah ka yi buɗi na arziki. Alhamdulillah. Allah ka cika mana.
Zan gayyaci shi babban jami'i na gudanarwa na wannan gidauniya domin ya mana jawabin maraba.
Alhamdulillah, manyan malamai sun riga sun ƙaraso, saboda haka an umarce ni da na yi musu da sauran al'ummar musulmi suka zo wannan wuri maraba. Muna tare da malaminmu wanda yake shine mai gabatar da muhadara, mai girma Malam Usman Imam Dawakin Tofa. Sannan muna tare da babban shehi Sheikh Tijjani Mai Salati Indabawa, wanda shi zai yi masa taliki. Sauran jama'a da suka samu zuwa, mune muku maraba da fatan Amfani a gare mu. Wannan taro, kamar yadda muka sani, sati na huɗu da yin sa kenan. Tun farkon azumi ake yi sati-sati. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan sati na huɗu. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ta'ala wa barakatuh. Mai girma MD, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, duba da lokaci kuma, alhamdulillah, ga malamin wanda zai shayar da mu akan wannan maudu'i. Yan uwa, idan ba ku manta ba, a mun ambata tun kamun ma shigowar wannan wata mai albarka cewa a wannan sati na ƙarshe, insha Allah, za mu tattauna ne akan maudu'i na lokaci. Wanda muka fuskanta yanzu shine karkarewa na wannan ibada mai girma da muke cikinta ta azumi, wanda kuma alhamdulillahi a ƙarshenta ne ka iya cewa tun daga ranar jajiberi ko kuma ana gobe jajiberi ake gabatar da ko kuma ake fara gabatar da wata ibada wadda take zama kamar ta ɗauraya a cikin wannan ibada ta azumi mai albarka, wato zakar da kai, wadda aka sani da zakatul fitr. Alhamdulillahi, wannan mako abin da za mu tattauna kenan a kansa tare da babban malaminmu a Sheikh Malam Usman, wanda shine limamin juma'a na garin Dawakin Tofa, yana tare da mu alhamdulillah a wannan majalisi mai albarka. To kai tsaye zan gabatar da shehi sai ya gabato domin kuma ya su bani maudu'i. Ina gabatar mana da Imam Malam Usman a Dawakin Tofa a kan
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba zan iya misalta tsananin godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara mana haɗuwa a wannan zawiya wadda ke tushen zawiyoyi a wannan gari na Kano, ko in ce a wannan jiha, ko in ce a yankin Arewa na wannan ƙasa ta mu Najeriya gaba ɗaya. Muna fata da addu'a Allah ya gafarta wa wanda ya asasa wannan zawiya, shine Alhaji Uba Aminu. Sannan ina ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokina da waɗannan dakatira da kuma waɗannan shehunai da manyan bayan Allah a wannan farfajiya na wannan zawiya mai albarka domin tattaunawa juna bisa abin da yake gabanmu a yanzu, shine na wannan ibada na zakka ta fidda kai. Alhamdulillah, yan uwa, kamar da sani, Allah madaukakin sarki ya wajabta wa bayansa abubuwa da yawa na ibada kai tsaye ta hanyoyi kusan za a iya cewa guda biyu. Hanya ta farko shine ta Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ke aiko sako ga bawansa Jibrilu ya zo ga shugaba, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga abin da Allah ya faddanta wa bayansa, abin da Allah yake nema a kansu su gudanar da shi na ibada. Wata kuma nassin ko kuma shar'antawar takan biyo kai tsaye ta bakin da baya ƙarya, sadiqul masduq, wanda Allah ya tsarkake wannan baki nasa cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta ta ta cikin hadisinsa wanda yake ingantacce. Alhamdulillah, ma wannan ita ma ibada da take gaban mu a wannan ƙarshe na wannan wata, ɗaya daga cikin ibada da ake nema mu aikata. Abubuwa guda uku ake nema mu yi a ƙarshen wannan wata mai albarka na Ramadan. Abu na farko shine wannan zakka ta fidda kai. Abu na biyu shine wato kabbar bari yayin da Bayani ya tabbata cewa an samu ganin wata na Shawwal, to ana neman mu tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, don mu yawaita godiya da kabarbari ga Allah a bisa ni'imar da ya mana na ganin ƙarshen wannan wata na Ramadan. Ibada ta uku ita ce ibada ta sallah, ta sallar Idi, cewa wayewar garin wannan wata shine 1 ga Shawwal, mu fita kwarmu da kwarkwata, mazan mu da matan mu, yara da manya, daji ko wajen gari, don bayyana da godiya ga Allah madaukakin sarki ta hanyar masa sallah. Waɗannan su ne kusan ibadu guda uku a yanzu da suke a gabanmu. Allah ya sanya waɗannan bayan Allah fikira da hangen nesa, suka ga ya kamata a ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa a tattauna a kansu don zaburar da musulmi da tunatar da su, domin ba za a ce ba sani ba, sai da tunatarwa wanda ke tunatarwa ko da yaushe tana yin tasiri a zuciyar mutumin da yake mumini, kamar da Allah ke cewa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya sanya mu daga cikin bayin sa mu'mini. A to ka shiga kai tsaye da cewa lokacin da aka bayar gaba ɗaya a dunkule, sai dai a dunkule bayanan da suke cikin zakar yayi wa lokacin yawa ko wace ya yi masa kaɗan. To ita zakka ta fidda kai uwa an shar'anta ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta a lokacin da hijira ta da shekara, wato shekara 2, bayan shekara 2 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Makka, daidai da lokacin da Allah ya wajabta watan azumin watan Ramadan. Allah ya wajabta mana Ramadan, ya ladina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Lokacin da hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 a watan Sha'ban, a daidai wannan lokacin ne aka wajabta ko aka sunnanta wannan zakka ta fidda kai bisa sassafawa malamai. Kaga shi suna tafiya kamar a iya cewa da azumi da zakar da kai ɗan juma ne da ɗan jummai, ko a iya ce Hassan ne da Husaini, ko a iya cewa hannun riga, suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. In dai da wannan to lallai da wannan, in ba wannan to babu wannan. Da yake na biyu, zakar da kai malamai sun lalubo ta a cikin Alkur'ani mai girma, wanda samun aya a cikin Alkur'ani da take nassanta shari'a tana ƙara wa musulmi ƙarfi da ƙaimi da kuma ƙarin nutsuwar cewa ga hujjar da nake aikata kaza a cikin Alkur'ani. To malamai sun kawo wannan aya da ke cikin Suratul A'la, inda ake cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Da yawa malamai suna ganin wannan ayar ita ce aya ta nassanta yin zakka ta fidda kai. Duk da ban yi bayanin da ta'arifin ma me zakar fidda kai ba, ina da ban yi bayani. Ita zakar fidda kai, kafin mu je magana aya, to tana da suna kusan guda uku da malaman fiqh suka bata. Akwai zakatul fitr, ko ka ce sadaqatul fitr, ko ka ce zakatul ru'us. Duk sunan da ka ɗauka ka bata yayi daidai, haka malamai suka dinga kaiwa suna kawo a kanta. Ma'anar da ake nufi da zakar fidda kai, wato shi ne dai zakar fidda kanka, fitar da kanka ga wasu tawaya da naƙasu da tuntuɓe-tuntuɓe da kai kana sani ko a rashin sani a cikin wannan wata mai albarka na watan azumin Ramadan. To abin da zai toshe wannan kafa ta tawaya da ka samu wajen gudanar da wannan ibada mai girma, to shine ka ba da wannan zakar fidda kan. Misali, kamar shi mutumin da yake sallah sai ya manta ya tawaye wata sunna daga cikin sunnoni, ko ya bar wata sunna daga cikin sunnoni. Kaga malaman fiqh sun asasa mana abubuwa guda biyu da za mu yi, shine sujada qabali ko kuma ba'adi, wanda malaman fiqh su ma sun ɗauko daga nassi na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin sa da kuma wato af'aluhu wa aqwaluhu, a zantuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita zakka ta fidda kai, wato malamai wasu sun ba da cewa kamar haka ne a azumi. Haka akan kira ta da sadaqatul fitr, sadakar fidda kai, ko ka ce mata zakkar kono, duka tana ɗauka a Hausance, ko ka ce zakatul ru'us, shi ya fi suna ya fi shuhura a Hausance, shine wato ka fidda kanka, ka yi fida, ka ba da fansar kanka dangane da abin da ka aikata akan rashin sani a cikin wannan wata mai albarka. To ita kalmar zakatul fitr, malamai suka ce kalmar ta alfitr, wasu suna ganin an danganta ta ne da fitr, Idul Fitr, shine idin sallah karama a Hausance.
Ko a ce idin sallar azumi, idan an sha ruwa an ga wata, wayewar gari a je a idi. Wannan ana ce masa idul fitr. To shi sa aka danganta wannan kalma ta zakatul fitr ko wannan ibada ta zakatul fitr da zakatul fitr. Waɗansu kuma suna ganin a'a, wannan kalma ta fitra an samo ta ne daga fitra, wato halitta ɗan adam da Allah ke cewa faɗar Allah faɗar Allah alaiha, a fitratan Allah da ke faɗar Allah alaiha, cewa halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ku a kanta shine kanka gaba ɗaya, halittar ka gaba ɗaya. Saboda duba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faddanta ta akan dukkan ɗan adam, kowane iri ne, bawa ne ko da ƙarami ne ko babba, mace ne ko namiji. Kaga ya tare halittar ɗan adam gaba ɗaya, jinsi guda gaba ɗaya, bisa ake ce mata sadaqatul fitr. Kuma gaba ɗayan ta istilahiyya ce fiqhiyya, ba kalma ce wanda ke Larabawa suna da ita tun tushe na asali ba. A'a, Larabawa sun tsince ta ko sun same ta ta bayyanar addinin Musulunci. Zuwan addinin Musulunci shine ya ƙara Larabci da fitr, da zakatul fitr, da sadaqatul fitr, da kuma zakatul ru'us. To ita wannan zakka din, kamar da ne bayani, wasu malaman suna ganin wacce aya ita ce take maganar ta, duk da cewa waɗansu malamai sun haɗa ta a cikin zakka gaba ɗaya, domin da Allah ke cewa aqimus salata wa atuz zakka, ta ita ma ta shigo, domin tana yin kamanceceniya da zakka ta wata fuska, sannan suna sabawa da zakka ta wata fuska ta daban. Ta inda suke yin kamanceceniya da zakka shine waɗanda aka ce ka ba wa zakka, idan zakkarka ko dukiyarka ta kai nisabi haulan kamilan, kamar da malamai suka faɗa, to wannan jinsi nau'in mutanen da aka ce ka bawa, to ita ma wannan zakka ta da kai, idan mun zo gudu za a bayani su wa ya kamata a bawa, to ita ma su za a bawa. To kaga ta nan ɓangaren ta yi kama da zakka. Sannan na biyu, ta yi kama da zakka a suna. Me ma'anar zakka? Kalmar zakka ɗin shine tsarkakewa ko neman tsarkakuwa. Kana neman Allah ya tsarkake dukiyarka, to wannan kuma kana neman Allah ya tsarkake kanka gaba ɗaya. Shine Allah ke gaya mana ko a cikin Alƙur'ani cikin suratul Tauba: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. To kaga ta nan ɓangaren zakkar da kai ta yi kama da zakka wadda ke ta maliya ta kuma wato dabbobi da kuma ta amfanin gona. To a ta inda kuma suka saba shine ita zakka ta dukiya ko ta amfanin gona, sai wanda yake ta zakka ta duk kuɗi sai sun kai wani nisabi. Nisabin nan kuma ya zama to shekararre idan kuɗi ne. Idan ku amfani ne na gona, akwai wata ƙididdiga na sa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya laysa fi ma duna khamsata awsuqin sadaqa, sai shi ma ya kai. Idan dabbobi ne, su ma sai sun kai. Ita ko zakka ta fidda kai ba a neman wani a ce sai dukiyarsa ta kai nisabin wannan dukiya ta kuɗi, ko kuma adadin wancan ausaki na amfanin gona, ko kuma adadin waɗancan dabbobi. Idan raƙuma ne 5, idan shanu ne 30, idan dabbobi ne 40, a ce sai ka mallaki wannan, sai kana da wannan, sannan za ka fitar da zakar da kai, babu. To kaga a nan sun saba wato da zakka ta wannan ɓangaren ke. Ina ba ta fahimta. Ta ɓangare na biyu da zakka da kai ta saba da zakka wanda take ta umum shine cewa ita zakka, kamar da bayani ya gabata, sai attajiri mai kuɗi shine zai fitar. Ita ko wannan zakka ta da kai, kowa ma kowa ya shiga ciki, ko dai ya fitar wa kansa ko a fitar masa. Amma babu wani maluki, talaka komai talaucinsa, mai kuɗi komai wadatarsa, yaro komai kankantarsa, to ya shigo cikin zakar da kai. Shi ma wannan wata falala ce ta Allah da ya faɗaɗa ta a cikin al'umma. To wannan shine bambancin zakka ta fidda kai da kuma bambancin zakka ta dukiya ta wasu ɓangarori daban a taƙaice, domin akwai bayanai daban-daban, babu lokacin za a kawo su. To idan muka zo kuma ka ɗauko ita zakka ta fidda kai, hikimar da ya sa Allah madaukakin sarki ya sunnanta mana, ko in ce manzo Allah sallama ya sunnanta ita wannan zakka din dan taimakekeniya a cikin al'umma, dan tallafawa da shi ko mara dama mara ikon shi ma bata sare a kansa ba, ana so ya shigo ciki dan shi ma ya samu alkhairin kyauta, ya samu alkhairin wato taimakawa wani. Kai zama to ko da yaushe shi sai dai a taimaka masa, shi ba zai taimaka wa wani ba. A wannan sai addini ya ce shi ma har shi dan ya shigo cikin yadda kuliya khairun wa habbu ila Allah min yadi sufla. Shi sa hikimar da Allah ya sa ya sunnanta, ko ce manzo Allah ya sunnanta zakka ta fidda kai dan agazawa da taimakawa mabukata, wanda ba shi da iko ya yi amfani, wato ya tuwo na sallah ko ya harkoki na sallah, a bashi a agaza masa, shi ma shiga cikin zubin waɗanda za su shiga cikin wannan layi. Haka dan kuma a kame mabarata, a wato a taimaka musu don su kame gabarin bara wanda suke yin kullum. Yau ga wata rana ta murna, ta farin ciki ta zo musulmai, ya zama to sun wadatu da kansu, ba sai sun fita nema ba, su ma su shiga cikin waɗanda suke suna daga cikin farin ciki da annashuwa ta wannan rana, ita ce ta rana ta sallah. Shi ne addini musulunci ya sunnanta mana wannan zakka din, kamar da Allah ke faɗa da la yakunu dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya yi hikima wajen rarraba zakka da ba da zakka, a karɓo ta daga hannun mawadata a raba ta ga mabukata, dan kada dukiya ta tsaya ta takaitu a hannun masu kuɗi kurum, shi talaka kullum sai dai ya kallo ko ya ji kanshi. A'a, shi ma a bashi wani haƙƙi daga cikin haƙƙin wannan dukiya da Allah madaukakin sarki ya ba da ta ga wato mawadata. Ita ma wannan zakar ta da kai abin da ake buƙata ke. Maganar malamai akan wancan aya, akwai maganar malamai masu faɗi, akalla zan kawo maganganun malamai guda huɗu. Wasu malaman sun tafi kai tsaye, kamar da sahabbai, salaf da khalaf, sun kai sun kawo akan ma'anar a qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla. Mafi rinjaye sun tafi akan cewa tana maganar cewa a qad aflaha man tazakka, hakika duk wanda ya ba da zakkar da kai a ƙarshen watan Ramadan, a farkon rana ta sallar Idi, to lalle wannan ya tsarkake kansa ga barin rafasu da lagau, kamar da manzo Allah ya faɗa, kuma wato ya tsarkake wato ibadarsa ta wannan azumi da ya gabata. Shine a qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi, ya dinga kuma ambatan ubangijinsa. Wannan shi ne waccan magana da fara na wato ibadunmu guda uku: zakar da kai, yin kababari na sallah, sannan yin sallar idi. To wa zakar suma rabbi shi ne dinga takbir, ya dinga zikiri, saboda an ga watan sallah karama. Fa sallah, ya fita ya je sallar idi. Bisa ma ce wannan ta taro waɗannan bayanan abubuwan guda uku. Waɗansu malamai suka ce a'a, sai qad aflaha man tazakka, wato nan wato tazkiya ce ta amal, wato wanda ya tsarkake aikinsa gaba ɗaya, aiki, dukkan aiki da addini ya nema mu yi, karatun Qur'ani, sallah, istighfar, salatin annabi, alkhairi, sadaka, kyauta, duk abin da aka ce mu yi, to mutum ya tsarkake aikinsa, ya tsaya ya jajirce, ya tsarkake shi gaba da riya, ga yi ba dan Allah ba, to lalle qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Waɗansu kuma malaman kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai qad aflaha man tazakka, ma'anan nan tazakka ai qad aflaha man qala la ilaha illallah, shi ake ne. Qad aflaha wanda qad aflaha man tazakka, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to qad aflaha, wannan ya rabauta daga barin. To duk mu ajiye waɗancan maganganun malaman, tunda sun yi tarayya ne a ma'ana, mu ɗauko ma'ana da muke akan da shi ne wannan zakka ta fidda kai. Babu shakka mafi rinjayen malamai sun tafi wannan ayar tana magana na cewa qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla, shine zakkar kono ko kace zakka ta fidda kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya faddanta ta, ya kuma sunnanta ta, kamar da Imam Bukhari yake faɗa a cikin littafinsa cewa farar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr min Ramadana an abdin wa hurrin wa zakarin wa untha min almuslimin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faddanta, ya sunnanta sunna wajiba ta zakar da kai a watan Ramadan ga dukkan musulmi. Wannan musulmi kowane iri ne, hur, ɗani wanda ke da cikakken iko, au ab ko ko bawa, zakarin namiji ne, au unsa ko ko mace ne. An fahimta? Yawwa, sagirin yaro ƙarami ne, au kabirin ko ko babban mutum ne, minal musulmi, in dai musulmi. Isa malamai suka sa kafiri ba a fitar da zakar da kai, saboda wannan tokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce minal musulmi. To wannan mun ji inda Allah ya nasanta mana, ya dora mana, ya wajabta mana zakata da kai a nassin Alqur'ani. Mun ji kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ta. Ashe kaga kenan ta kowace fuska musulmi ba shi da wata Da zai ce ba zai yi zakka ta fidda kai ba sai inda dalili karɓaɓɓe a shari'a. Amma dukkan musulmi ya sani zakkar fidda kai wajibi ne a kansa, nassi ne na Qur'ani da kuma nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na faɗi hikima a baya, hikimar da yasa ake yin ta. To kuma da me ake yin zakar fidda kai? Sannan daga wani lokaci ya kamata a fara fitar da zakar fidda kai? To lokacin da abubuwan da ya kamata a yi zakar da kai da su a kai shine malamai sun ce wato julla qut balad. Diya yadda za a yi zakar da kai kowane gari, kowace ƙasa, kowane yanki, mafi yawancin abincin da ake amfani da shi a wannan gari, ba wai mafi yawancin abincin da kake ci ba, ba kuma mafi yawancin abincin da wato masu halin gari suke ci a garin gaba ɗaya za a kalla, ko ƙasar za a kalla me suka fi ci. To wannan abin da aka fi amfani da shi wajen ci ma, to shine malamai suka nassanta mafi rinjaye wannan abin ya kamata in ta za a tashi fitar da zakar da kai, to shi za a fita. Duk da malamai suna cewa babu laifi, an so kai Allah ya ma wadata, kana da wadata da kake cin abinci da ya bambanta da abincin shauran mutane, ba laifi ba ne in ka fitar ta wannan abincin ba kai laifi ba. Yau shi malamai sun kasa abincin kasa kaso uku. Akwai abinci agala mafi tsada, akwai ausar tsakatsaki, akwai adana, akwai wanda ke na ƙarshe. Kowane irin nau'in abinci ne wannan, in dai shi aka fi ci a gari, to lalle a shar'ance shi aka fi so ka fitar. Ko da kai adana kake ci kai, amma ya jama'ar garin ga nau'in abincin da aka fi ci, to za ka bar naka, za ka intiƙali min ta'amika ila ta'ami balad qutu balad, za ka bar abincinka zuwa abincin da mutane suka fi ci. Haka idan kana cin agala, mawadaci ne kai, irin nau'in abincin da kake ci na daban ne, da Allah ma sai an yi maka odarsa, odarsa ake yi wa wata ƙasa a kawo ajiye maka daidai da buƙatar ka, gab da zai kare ka kuma sai a yi ma oda. To za ka intiƙali, ma'ana za ka bar wannan abincin naka ka gangaro zuwa abincin da mutanen gari suka ba amfani da shi. Kaga mu yanzu a dunkule za mu iya cewa abincin da mutanen gari suka ba amfani da shi mu a nan ba zai wuce a ci maka shinkafa, masara, gero ba. Wannan shine abincin da mu nan muka ba amfani da shi: gero, masara, dawa, a shinkafa. To idan mutum ya tashi zai fitar, to lalle a cikin wani nau'in waɗannan abincin guda huɗu ake so a fitar. Amma kaga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da dai Bukhari ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farada a zakatul fitr ko a sa'an min tamr aw sa'an min sha'ir aw sa'an min saltin aw sa'an min kidin aqid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faddanta mana yin zakar fidda kai in mun tashi fitarwa, mu fitar da sa'i, ko dai sa'i na dabino, ko sa'i na sha'ir, ko kuma sa'i na salt, ko kuma sa'i na kitti, shine kamar cukui. To kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci, wato abincin da ya fi zagayawa a wannan gari, waɗannan su ne abincin da aka lissafa. Amma wanda aka fi ci dabino, kamar su Abdullahi bin Sayyid Abdullahi bin Umar yake faɗa cewa ni in na tashi fitarwa, wannan nassi na hadisi ga abin da ya ce a fitar, amma ni in na tashi fitarwa da dabino nake fitarwa, saboda dabino shine mafi yawancin abincin Madina, mutanen Madina. Saboda haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke fitarwa ya fi fitarwa da dabino, shi sa ni ma na tashi fitarwa da dabino zan fitar. Kaga dabino shine abincin da ya fi aka fi amfani da shi a Madina. Amma mu a nan kaga dabino mu za mu iya cewa bako ne mu a nan. In ka an ci dabino, azumi aka shiga, ko mutum ya ci nama da yawa, ya samu wadata, ya ci nama, sai a dan ban dabino don maganin bacin ciki. Ina ba ta fahimta. Amma an ka fitar da dabino ma baka yi laifi ba. Amma lalle abin da aka fi so a fitar shine ko dawa, ko masara, ko shinkafa, ko gero. A taƙaice kenan. To a suwa ne ya kamata, wa ya kamata a fitar, kuma suwa ya kamata a fitar? Ita zakkar da kai ana cewa alfitratu tabi'atan lil munfiq. Ita zakkar da kai tana bin wanda ake ciyarwa. Duk wanda kake ciyarwa, kowane ne, in dai a ƙarƙashin ƙwaryar gidanka yake, a ƙarƙashin tukunyar gidanka yake, to idan ka tashi fitar da zakar da kai, za ka fitar masa.
Sai malamai suka ce to mafi yawancin wanda ake ciyarwa baya wuce nau'i mutum guda uku ko jinsi huɗu, ko ce nau'i huɗu kafin su zo a rabe. Nau'i na farko shine iyaye. Iyayen nan zai zama namiji da mace, shi ne uwa da uba. Nau'i na biyu ƴaƴaye. Ƴaƴayen da za su zama su ma na maza maza da mata. Zan zo in yi tafsiri insha Allah in lokaci ya ba. Nau'i na uku shine mata aure, ko in ce matan aure. Yawwa, su ma zai ɗauka ɗaya, biyu, uku, huɗu. Nau'i na huɗu shine mamluk, abin da ka mallaka, bayi, ko ta hanyar sadaka, bayi ko ta hanyar dukiya, dukiyar ka ne nan garken bayi ne, duk garken ka ne na bayi, ko dai sai da su kake, ko kuma a ka ajiye su ne kurum don buƙatar kanka, su yi maka aikace aikace da shauransu. To waɗannan jinsunan guda huɗu, waccan zarkar da aka ce ka fitar, to idan ka tashi fitarwa su za ka fitarwa. A gurguje a dunkule ya ɗan uwa, iyayen nan su ne mabukata, iyaye wanda ke ba mawadata ba. Da Allah ya rufa maka asiri, amma iyayen ka su a jikinka suke ci, kai kake ci da su, kai kake kula da su. Idan ka tashi fitar zakar da kai, lallai ne babu sabanin malamai sai ka fitar wa iyayen nan naka guda. Na biyu ƴaƴaye, ina yi ne a dunkule kuma ba lokaci. A na biyu ƴaƴaye, ƴaƴayen nan akwai namiji akwai mace. To su ma akwai bambanci, shine akwai wanda ke ƙananan yara, akwai ba da kai. Sannan idan mace ce akwai baliga wanda take ta balaga a gaban iyayen ta kuma bata aure ba. Sannan akwai kuma ƴa ce ƙarama amma kuma an aurar da ita. A dunkule yara ƙananu waɗanda ba su balaga ba, su ma wajibin fitar musu zakar da kai a wuyan kai, kai da kake ci da su. Ɗaya ke. Na biyu, ‘ya'yanka wanda suka balaga, ɗa wanda ya balaga, fitar mai da zakar da kai ba ta. Inda ya balaga kuma yana da hankali kuma ya isa iya kuma mahaukaci ne haka Allah ya fice shi, ko kuma zamani wanda yake Allah ya jarrabe shi da wata larura ko ta kuturta ko ta makanta ko ta shanyewar rabin jiki ko ta larura dai da ba shi da ikon zai yi iktisabi, ma'ana ya je ya nema. To shi ma wannan ko da ya balaga yana ƙarƙashin kulawa. Shi kuma ƙarami din da aka ce lalle ka ci shi ma in yana da dukiya ta kansa, lahu malun yana da dukiya su ta karan kansa, to shi ma malamai suka ce wannan ba za ka fitar masa. Amma in dai bai da dukiya ta kansa, yaro ƙarami bai balaga ba, to lallai ne sai ka fitar mai da zakar. Shi ko baligi ko yana da dukiya ko bai da dukiya, in dai yana da hankali kuma ya isa ya nema, ya san ya zai fita ya nema, to shi kuma wannan zakar da kai ba ta kanka, ba za ka fita masa, shi ke zai fita wa kansa. Sai mata ta aure. Mata aure a kusa a ƴaƴan ƴarka wadda take baliga tana gidan ka bata aure ba, ko ta shekara 40 ko ta shekara 50, to wannan ka fitar mata zakar da kai akan kai in dai bata aure ba. Wadda ta aure tare da ƙanƙantar shekaru, ita karama ce, bata fi shekara 9 ba 7, ka aurar da ita, to kaga bata isa a tara da ita, ma'ana bata isa haɗa shimfiɗa ba, to ita ma zakar da kanta tana nan a tare da ita. Ba ta ga mijinta, baya mijinta zakar da kai ba za ta hau kansa ba har sai ta an haɗa shimfiɗa da ita. Sannan haɗa shimfiɗar ma wane ne ya haɗa, mijin wanne ne? Mijin baligi ne ko irin auren gata ne da ita da yaron duk ƙananu ba su balaga ba? To yaron ƙarami ne bai balaga ba, ko da ya tare ita, wannan tarewar ba tariya ce ta shari'a ba, zakar da kan wannan yarinyar da auren ƙarama tana nan a kan. Yau in ko mijin baligi ne ya isa ya tare da ita kuma ta isa, to daga lokacin da ranar da mijin ya tare da ita, to zakar da kai ta tashi daga kanka ta koma kan wannan mijin nata. Yan uwa da kuɗi, waɗannan yayan naka ƙananan da suka yi suka fita musu da kai, namiji ko mace, suna tare da kai ko ba sa tare da kai, ci da su ko fitar musu zakar da kai wajibi ne a kan kai. A gurguje sai mata, mata na aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, a bisa kowane tsari, mai dukiya ce ko ba ta da dukiya, malamai suka ce wajibcin fitar mata zakar da kai yana kanka. Sai bayi, bayi ba mu da bayi, wanda ta yi magana gashi lokaci ma a dunkule lokacin ya yi nisa. A ban maganan bayi tunda ba mu da bayi gaskiya, sai dai ba sani ba nan suna cikin attajirai muke ko mewa ko suna da bayi, amma dai mafi yawancin mu ba mu da bayi. To yaushe ya kamata wannan zakar da kai, kuma nawa za a fitar musu? Abin da za a fitar shine sa'i. Sa'in nan shine kwano awa kwano ɗaya a harkar Larabawa.
Kamar Madina, Makka, shine sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min sitti. To me sa'i? Kwano ne kamar namu bai kai ba. Sa'i ɗaya shine mudannabi. Mudannabi wato mudu ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, za ka dan kafta a bakin titi ma yanzu tana da ganin sallah ta fito, makera duk sun yi sallah ta sai da shi. Akwai babba shine sa'i, ƙaramin shine mudannabi. To wannan mudannabin guda huɗu shine sa'i ɗaya. Malaman kudu suka ce idan ya ta'azzara a gari, dan sun yi nisa da gari kawai, ko kuma babu haka technology, to hannu na mutum mutawassi, ba mai ƙaramin tafin hannu ba, ba kuma mai babban tafin hannu ba, mutawassi tsaka-tsaki, to sai amfani da hannunsa, cikin hannunsa huɗu shine sa'i. To wannan sa'in duk mutum ɗaya, tun da kan baba har kan yaron da aka haife shi a yau, duk da zan zo wannan matsalar ita ba mu guje, to shi ma sa'i guda. Ma'ana ba bambanci dan kai babba ne a gida, ba kuma bambanci dan wannan shi ne ƙaramin gida, da babba da ƙarami, namiji ko mace, bawa ko ɗa, abin da shari'a ta nasanta a bayar wajen fitar masa zakafin da kai shine sa'i guda. Ba a so ya kasa da sa'i. In ya kasa da sa'i ba ta yi, amma babu laifi in ya sama da sa'i. Yau ka ba da kwano ɗaya kuma ce aini saboda tumbatsa ko wadata, aini ina ganin duk mutum da ya ma ni kwano biyar zan fitar masa. Malamai suka ce ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ko ka ce kwanan mu na nan na awon duk da ya fi sa'i girma, ka ce ni kurin da shi zan amfani, duk mutum ɗaya kwano ɗaya, duk mutum ɗaya kwano ɗaya, ba kai laifi ba. Amma idan kai ƙasa da sa'i to ba ta yi ba. Wannan ita ce matsalar da ta faru tsakanin Abu Yusuf, almajirin Abu Hanifa, da Imamu na Malik a Madina zamanin Haruna Rashid. Aka dinga kaiwa da kawo akan riɗin su, kwanan awon su riɗin, wai riɗili nawa shine mudannabi nawa, sannan mudannabi nawa, sa'i guda shi ke nawa, riɗili nawa. Aka dinga kaiwa ana kawo tsakanin Abu Yusuf, kowanne bijimi ne ilimi. Aka kai har aka zo gaban sarkin gari, kamar mu yanzu a ce matsala ta kai har a kai ga gidan sarkin Kano, sai to a taro jama'a gari da malaman gari. Aka kira Imamu Malik da Abu Yusuf, almajirin Imamu Abu Hanifa. Suka zo, shi a fahimtar Abu Yusuf riɗin shine riɗili biyu da sulusi shine mudannabi. A wajen Imamu Malik kuma riɗili ɗaya sulusi uku, riɗili ɗaya da sulusi shine mudannabi. Idan ka haɗa mudannabi huɗu, shi zai baka riɗili biyar da sulusi uku. Shi kuma a wajen Abu Yusuf riɗili takwas zai kama sa'i ɗaya da sulusi biyu. Aka zo to ƙarshe dai a taƙaice ma ba lokaci, sai Imamu Malik, sai wannan, sai Imamu Malik ya ce ni abin da zan faɗa, maganar nan da ana maganar mudannan mudannan, ya amiral mu'minin, mun gode Allah a garin Annabi ita sai na yadda na aminta. Kowanne gari ko unguwa ko mai unguwa a ce ya zo da mudannabi, ko ka a ce masa ga abin da za ya zo da mudannabi wanda ake amfani da shi a gari. To saboda haka sai Aminu Rashid sai ya yadda kowace unguwa a ce ka zo da mudannabi, kowace unguwa a Madina ta zo da mudannabi, kowace unguwa ta zo da mudannabi. Sai suka zo da shi. To sai aka ga maganar Imamu Maliku ita ce tabbatacciya, ita ce gaskiya. To su malamai da ke na Allah ne, su dama suna ilimin na Allah. Shi Abu Yusuf sai ya ce saƙaɗu fi fahmi, sai na sauka daga kan fahimta, sai na sallama wa fahimta Imam Malik dan ya fi ni gaskiya. Sai da haka magana ta tabbata cewa mudannabi huɗu shine sa'i ɗaya za ka fitarwa da wannan yaro ko babban kowa. Ina ba ta fahimta. Sannan wai ta yaya take wajaba? A lokacin ya subhanallah, minti 5. A to gawa kamar zakka ta gama gari an ce sai ta kai nisabi. Wai kai mu ɗin nan da ake maganar zakkan nan sai ta kama yaya ta waje ba a kanka? In kuma bata kama yaya ba bata waje ba a kanka? Ma'ana sai kana da ne ta waje ba a kanka, in ba ka da mene bata waje ba a kanka. To mafi rinjayen malamai, musamman malaman Malikiya, sun ce mutumin da yake da ana gobe sallah ko jibi sallah ko ranar sallah, yake da abincin wannan ranar, an fahimta, Ina da na safe, ina da na rana, ina da na dare, ga kuma rara sa'i ɗaya, wannan zakkan da kai ta hawa kansa. Allah ya sa an gani. Kana da abincin yini na safe kana da shi ba matsala, na rana kana da shi ba matsala, na dare ma kana da shi ba matsala, ga kuma rara, ba fa wata guda ka ce a ranar nan ɗaya ko kwana ɗaya ana gobe sallah kana da abincin rana ko gobe sallah baka da matsala kanta, ga kuma ranar kwano guda, to zakkan da kai ta hawa kanka wajibi ne sai ka daga yaushe ya kamata a fitar da zakar? Ya halatta, ita tana da matsaloli guda uku. Akwai istihbab a ijaz, akwai kuma wajabci ijab, akwai kuma karhanci. Wajabci ba inda ya halatta a fitar shine ya halatta a fitar da ita ana jin sallah, ana saura kwana biyu sallah ko ana saura kwana ɗaya sallah. A mazhabin mu ta Malikiya ya halatta a fitar, kaga an yi takadimi. Wajabcinta to shine nan ma ina neman afuwa ko minti biya ƙara da ya kaɗa ɗan bayanin da nake shine maganganun malamai guda biyu akan wai ita tana tabbata ne daga lokacin da aka ce an ga wata, ko tana tabbata ne daga lokacin hudowar alfijir ɗin ranar sallah, kamar da malamin da yake faɗa ko wahal bi awwali lailatul idi aw fajr idi ila ita wai shin ita zakar da kai tana wajabta ne, tana zama wajibi ga ƙarshen dare na watan Ramadan, shine bayan faɗuwar rana na ranar gobe sallah, tana ranar faɗuwa ta wajaba, ko kuwa sai ranar alfijir na gobe sallah, ana alfijir na ketowa na wayewar gari sallah za a yi sannan ta wajaba? Shine malam yake ce mana khilafun, akwai sabanin malamai, shahararren saɓani. To mu ɗauka, mu ɗauki kowanne kuma ina da hadisi. Waɗanda suka tafi akan cewa in dai ƙarshen Ramadan in ya ƙare, magariba ta yi, aka ce an ga wata, Ramadan ya zo ƙarshe, su kuma sun kafa sababinsu sun jingina shi da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zakatul fitri tuhuratul lisani min ar-rafasi wal lagawi ko min al-lagawi wal rafasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zakar da kai tsarkakewa ce ga mai azumi ga abin da ya aikata, kamar da ke bayani a farko, dan abin da ya shafi lagaw da rafas ɗinsa, wato wasa da kuma sakaki da ya yi a cikin watan Ramadan ɗinsa. Kamar addaha qabla salat fa huwa zakatun maqbula, wa man addaha ba'da salat fa huwa sadaqatun min as-sadaqat. To wannan hadisin shine malamai suka jingina cewa to zakar da kai ta ɗan tana kan daga lokacin da aka ce an ga watan Ramadan, a watan Shawwal, to zakar da kai ta shigo. Wasu kuma malaman sun sanar akan wancan hadisi da ba na gaya muku na Bukhari da manzo Allah ke cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatan fitr. Kaga aka ce zakatan fitr ko sadaqatul fitr, kaga an raba ta da ranar sallah. Wannan raba ta da ranar sallar shi suka ce to sai alfijir din ranar sallah ya huɗu, to sannan ne lokacin da ya shiga. Waɗannan matsalolin guda biyan wa me ake so a fitar mana har aka samu an ga wata, an sha ruwa, magariba ta an ga wata, aka Shawwal ya zo riƙen wani dare ya yi, alfijir ya ke, an kira sallah, an tafi sallah asuba, gari na wayewa za a tafi sallah. Rukan wannan lokacin to na yawa wajen wani fitar ke ku riƙe mu waɗannan abu, za ku ji dalilin saɓani. Shine dalilin da sa aka saba malam wanda ya ɗauki wannan matsalar ƙarshen watan Ramadan in aka sha ruwa magariba ta yi aka ga watan Shawwal, sun ka tafi akan wannan shine lokacin zakatul fitr. To shine dukkan mutumin da kun fahimce ni ka samu bayan an ga wata da magariba aka ce an ga wata, sai ka auro mace, an ce an ga wata, sai matarka ta haihu, an ce an ga wata, ina fata an fahimta, sai aka yi maka kyautar bawa, kaga duk mallaka ce, ka aura, an haifan ma, an ba bayan nan da matar da ɗan aka haifan ma da wannan bawan da aka baka, ba za ka fita musu da kafa da sun zo ne bayan Ramadan. An fahimci wannan ko? Yau mutumin da ya mutu kafin a ce an ga wata, Kamar yanzu da asar ranar jajin ne kawai sai ya mutu. Yana mutuwa ana jina, ana kai shi, ana kai shi kabari, ana dawowa kawai sai aka ce an wata rana ta faɗa an wata, ba za a fita masa zakar. Ya mutu kafin shigowar lokaci. Allah sa an gane. Amma sai da aka sha ruwa, an ga wata, an sha ruwa, ana ta murna gobe sallah, ko sai mutu, sai aka tafi da zakar. Wannan shine saɓani na farko. Bata ba alfijir, wancan alfijir din da suka tsaya cewa wanda suka tafi kan cewa shine farkon lokacin zakar da kai. Mutumin da wannan aka ba shi mata, an fahimta, kafin huɗu alfijir, aka ba shi baiwa kafin huɗu alfijir, aka yi masa haihuwa kafin huɗu alfijir, na ba ta fahimta, ya mutu kafin huɗu alfijir, babu zakar da kai dan sun mutu kafin shigowar lokaci. Amma alfijir ya yi, gari ya waye, an fara sallah a gari, sai aka kama amarya. In afuwa, an fara sallah a gari, a kafin alfijir ya fito, afuwa, kan alfijir ya fito sai matarka ta haihu, sai aka baka aure, sai ka aura. Alfijir yana fitowa za ka fitar da zakar da kai, har da wannan ɗan, har da wannan amaryar, har da wannan baiwa, saboda sun shigo maka lokacin kafin shigowa alfijir suka zo, sun zama mallakinka kafin lokaci, lokaci ya same su a hannunka, kuma tabi'atun lin nafaqa, sai ka fita musu da zakar da kai. Ina fata an fahimta. Wani a taƙaice yan uwa shine saɓani da malamai suka yi, shi sa ake ta wannan sabanin manufarsa ke. To ita wannan zakar lallai ana so fara lokacin da ana gobe sallah ko jibi. To dan Allah kuwa wanda ya ba ya fitar da ita ana gobe ko jibi, ka fitar kenan, ka ware, ka auna, an fahimta, ka auna, kaga ba ana gobe sallah bayan alfajir, bayan magariba ba, ko bayan alfajir ka ware, kana tuzu yaron ka zo ka ce sai a je kai malam wani, ko a je kai wanci, ko a kai wanci, kan ka dawo sai wanda ya fi ka so ya ɗauki, ya za a yi? Sai ka biya, sai ka rama, tunda a lokaci ne da ijabi, ai lokacin ta bai ba, amma saboda halaccin takaddimin zakka, ina ba ta fahimta, to shi sa aka ce ya halatta ka fitar. To sai ka fitar kafin ta je hannun wanda ya kamata ta je, sai ta bata, sai ka biya. Amma bayan wancan sabanin bayan magariba da kuma alfijir ɗin nan, bayan magariba ana gobe sallah da daddare ka fitar da zakka, kafin ka kai wa wanda zaka kaiwa sai aka ɗauke, ba za ka rama. Bayan alfijir ka fitar, kafin ka kai wanda za ka kaiwa sai ta bata ko aka ɗauke, ba za ka biya. Ina ba ta fahimta. Yawwa, wannan kenan. Su ya kamata a ba? Allah yana gaya mana cikin suratul Tauba: innama sadaqatu fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa sabil fa Allah wallahu alimun. To waɗanda su ne waɗanda Allah ya ce a ba zakkan nan, su ya kamata a duba a gani a ba su, wanda ya buƙaci kusa da kai da shugabansu, a ƴan uwanka, a dangin ka, akwai wanda yake da buƙata, to an fi son ka bayar saboda lada biyu, saboda hadisi da yawa na manzon Allah sallama, ka sadar da zumunci kuma ka bashi abin da ya kamata ka bashi. Miji mata, ya halatta mace ta ba mijinta zakar da kai, amma baya halatta miji ya ba wa matarsa zakar da kai. Ina ba ta fahimta. To a zantare na san tuntun lokaci na gashi abin zan faɗa da yawa. Ba a fitar da ciki zakka, cikin ba a haifa ba, ba za a fitar masa zakka ba. Duk da akwai zantukan malamai, wasu na ganin ya inganta, sai na Usman bin Affan ya fitar da jaririn da ke ciki, amma wasu na ganin wannan magana ba ta inganta ba. To sawawan ta inganta ba ta inganta ba, tunda akwai saɓani na malamai, kuma bai zo duniyar ba, to baya halatta a fitar masa da zakka ta fitar. Amma gado, wasiya ya halatta ciki a ban masa gado, sai an haifa a raba, a bawa ciki wasiya, wannan ya halatta. Amma zakka da kai baya halatta a bawa ciki zakka har sai an haife shi. To a taƙaitawa, na san ga malaman mu shi nan mu duk suna zaune, abin da yake ragowa don ya fi ragowa ne, tun da lokaci ne ba shi da yawa. Ya na san za su shigar da shigar abubuwa. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka mana muwafaqa, Allah ka sanya mu cikin da ake yanta a wannan wata mai albarka. Ibadun mu da muka gudanar da wannan wanda za mu yi a nan gaba, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu zama nasa. Alhaji Ibrahim Ibrahim, Allah ya cikansa, dukkan manyan manyan shehunan mu da suka gabata, Allah ka jaddada musu rahama. Wanda suke ɗawainiya da assasa wannan wato mu'assasa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sheikh Maji Zani Salati, kusan zan iya cewa shi ne sababi na zuwa wannan wuri. To Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu cikin ladan. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. To liman, ai ka kwalkwale komai, ba abin da ka bari. Ni tun ina bin ka na rasa inda ka dosa. Da ca nake ba musar kake mana, sai na ka fita daga can. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa liman sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. A na imani ga masu jinmu da sauraron mu a nan gurin da sauran kafafenmu na sadarwa, musamman wanda suke bin mu a gidan rediyon a Pyramid FM. A lalle lalle na san sun samu waraka sosai game da mecece zakar da kai, yaushe ake fitar da ita, me ake fitarwa, wa ake ba, ko wa yake fitarwa, ko kuma wa ake fitarwa. Liman, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, ana sauraron wannan lakta kai tsaye a gidan rediyon FM ta Pyramid Madobi da kuma sauran kafafenmu na sadarwa. Kuma Alhaji Kabiru Kwangila Ya Kasai shi ne ya ɗauki nauyin wato gabatar da wannan shiri kai tsaye a gidan rediyo. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. To ban sani ba, Allah dai ya sani, ni a nan muka fara haɗuwa da liman, balle a ce cin hanci ya bani. Nakan datse kowa in lokacin sa yayi, amma na kasa datse liman. To ya shiga lokuta, ni kuma lokacin nan ba na karawa, saboda haka zan gutsutsuro lokutan da liman ya ci, in yanke na mai ta'aliki minti 5, haka na shugaban zama shi ma in yanke nasa minti 5, domin da compensating din lokacin da liman ya ci, domin ga babban liman yana jiran mu tashi domin a zo a saka wazifa. Ba za mu shiga lokaci ba. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ki ɗaya. Kai tsaye zan gayyaci malami mai ta'aliki, babban malamin mu, Shai Malam Tijjani mai salati yin dabawa. Shai, da minti 15 ne da kai, amma yanzu ina roƙon alfarmar
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan cikakkiyar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da salami ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to muna godiya ta musamman ga wannan babban bako namu, Liman Malam Usman, Imam na Dawakin Tofa. Mun tabbata irin wannan shiga da fita da ya yi a cikin matsaloli na fikihu ya fita mana da wannan natija da mai sauraro ya gamsu. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a yi aiki da abin da aka ci. Liman a dunkule, tun daga kan sunan zakatul fitri ya faro da wajabta ta, da tarihinta, da lokacin yinta, da waɗanda ya wajaba a yi musu, da kuma suwa da wa za a bawa, da me da me za a fitar da ita, wani lokaci da wani lokaci ya zama wajibi a ba da ita, wani lokaci da wani lokaci ya zama ja'izi a ba da ita. Sannan kuma idan an tashi fitar da ita ta halaka kafin lokaci, wakatin jawazi, na yau hukunci ya gaya mana. Idan ta halaka lokacin wajabci, shi ma ya gaya mana. To duk wannan karatun filla filla, dalla dalla, liman ya mana shi, Allah ya saka da alkhairi. To ni tsokaci guda biyu zuwa guda uku zan yi. Tsokaci na farko, akwai matsala da muke tare da ita jingim, musamman a rayuwarmu ta zaman wasu Fulani, shine zaman bazawara da 'ya'yan da mijinta ko don zalunci ko don cuta ya sako ta, ta gayyato 'ya'yan, ta tattaro su, ta zo da su gidan ubanta. Malam ya bayani dogo wajen ciyar da 'ya'ya. To wayannan ba 'ya'yanka ba ne, amma 'yarka ce ta zo da su. Ubansu yana nan, kamar yadda na faɗa, da yawa ana sako mace ba don laifinta ba, saboda wani zalunci, kuma a barta da 'ya'yan, kakannin yaran na wajen dangin uwa sai ta wahala da su. To wannan ya ya kamata a fitar da zakkarsu? Na san malam da rubuto wannan tsokaci ya bayani. To ala ya halin dai, tunda ya gaya mana hukunci, duk wanda tukunyarka take isa kansa Ya zama wajibi ka fitar masa da zakatul fitri. To lokacin da zan yi a nan, masu sako mata su duba Allah, su dubi zatin Allah, su kula da wannan haƙƙi da yake kansu. Ko da ba sa ba su abinci na yau da kullum, amma su duba nauyin da suka ɗora wa surukansu na ciyar da waɗannan yara. Idan lokaci irin wannan yayi, to da Allah su dinga ɗauko wannan muddan nabi ɗin na wannan adadin suna ciye, suna bayarwa don su ɗaukewa surukansu wannan nauyi da suka ɗora musu. Wani abu mai kama da wannan, wani mijin ne ya mutu, ta taho da marayu. To shi maraya, ko da yake dai nasi ya nuna waliyinsa shi zai fitar masa a kuma dukiyarsa. To idan na bayi da dukiyar ba, kuma ba ma a hannun waliyin nasa yake ba, a hannun irin wannan zaman kaddara da zaman larura yake, dan ba waliyai ba ne mafiya yawa, zaman kaddara ne da larura. To shi ma wannan, al'ummar musulmi da duba Allah, duk gidan da san akwai marayu, idan wannan lokacin ya yi, to su daga ƙoƙari suna tallafawa wannan mai riƙe da waɗannan marayun wajen fitar da zakatul fitri, saboda haukan wancan nasi da malam ya faɗa cewa ta waje ba kan duk ɗa musulmi. Tsokaci na na biyu, akwai matasa zagara-zagara wanda dama sun yi sallama da ban kwana da cin abincin gidajensu, sun yarda su je teburin mai shayi a haɗa musu kakkauran shayi da indomi, komai tsada su ci, amma taimakon iyayensu sai wanda Allah ya taimaka. To su sani zakatul fitri tana kansu, kansu ga cewa kamar zaman kansu suke yi, ba a ƙarƙashin iyayensu suke ba, suna ci da kansu kuma su zo su share ba su fitar ba. Akwai wani bawan Allah da yake cewa ita zakatul fitr nan yana daga cikin fa'idarta, shi azumin ma da kai yana rataye, ba za a wuce ba sai ka fitar da ita. To kai matashi mai zaman kanka, ka ji wannan, azumin ka yana nan yana lilo a wancan fara, sai ka fitar. Saboda haka lallai ina jawo hankalin matasa waɗanda suke kamar zaman kansu, to da su kula da wannan nauyi da yake kansu. Mana a ƙarshen maganarsa ya ce kana da abincin da za ka ci, wayannan waje ba a cikin guda uku: karin kumallo, abincin rana da abincin dare. Wannan waje ba tu salasa ne, matuƙar kana da su, to wajibi ya hau kan ka fitar da ita. Tsokaci na kusan na ƙarshe shawara ce: ya kamata ma'auna su fito da wata hikima ta ɗaɗɗaura wato mudanabi a lokaci irin wannan, su ɗaɗɗaura a leda, mudu 2, mudu 3, mudu 4, mudu 5, su ɗaɗɗaura su dinga ajiyewa a teburin awonsu, musamman wayannan matasa da muka ambata. Kaga da ka zo ba wata matsala, sai ka ba da kuɗi cash and carry, ka miƙa, ka ɗauka, ga miskini ka bashi. Idan ma'aunan suka fito da wannan hikima, nake ga zai ƙara kusanto da waɗanda suke ganin abin wani amurin azimun ne su dinga fitarwa. Idan ka je ƙasashen Larabawa za ka ga akwai wannan hikimomin. Sannan kuma magana ta ƙarshe, fitarwa da ita ɗin nan a miƙa ta kafin lokacinta, lokacin jawazi, wannan da ƙarfafa wannan dalili, mutane suna cikin wani hali da yawa. Mutane a yau abin da za a yi sallah, tuwon sallar nan ba a da shi. To idan wani bawan Allah ya fitar da zakatul fitr ya kawo ma shinkafa, kaga ya hutar da kai, ya rangwanta maka, sai kai an ce fananka kai ma a ci sannan a gidanka. Da haka na kira ga masu fitarwa kan su damu da abin da malam ya ce, ai wadata ce. Malam ya ce idan ka fitar da ita wakatul jawazi, Ma'ana kwana 2 ko kwana 1 kafin fitowa ko faɗuwar rana ko fitowa alfijir. Idan ta halaka sai ka biya. To ai ba wani abu ba ne, baka faɗi ba. Idan ta halaka ka biya, ai haske kan haske, lada ne kan lada. Da aka kar ka damu da wannan. Ni na ƙarfafa cewa don Allah taimaka wa talakawa a miƙa ta kafin lokacin wajabci, tun da ja'izi. Akwai hikimomi da yawa da ba lokaci, amma kaɗan daga cikin hikimomin, idan gidanka da iyali da yawa, ka fitar da na mutum 10 ko 20 zuwa 30, ka miƙa wa talaka wanda ba da shi, kuma shi yana da 'ya'ya uku ko huɗu ko biyar da mace, kaga a ciki zai ɗiba shi ma ya fitarwa da nasa zuriyar, kuma ya tuwon sallah. Kaga ka hau kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wadatar da su gaban tambaya a wannan rana, wato ranar sallah. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ya karfafe masu fitarwar, ya horewa masu fitarwar, waɗanda ba sa fitarwa kuma Allah ya juyo da tunaninsu su gane muhimmancinta su fitar. Malam, muna godiya matuƙa da wannan kwaranyi da aka zo aka yi mana, kuma muna fata na da roƙa masa a sauran wato hudubobi da ake a wannan zawiya mai albarka. Dr. Ali Harazimi, ina fata wani lokaci a bashi wani topic na musamman ya zo ya sukuwarsa da zamiyarsa, ko wannan lungu da sako na fikihu da ya tattaba can can can, to ya zo ya tsefe mana shi. Allah mai da shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saboda lokaci, ka san aiki muke da rediyo, ita kuma rediyo daga lokaci yayi sai ka ji shu, to ba mu so a ji shu ɗin nan, so muke mu ji har a addu'a. So a gurguje zan gayyaci shugaban wannan zama, wanda shine Sayyidi Khalifa Tijjani Sheikh Aliyu Harazimi. A Sayyidi bai samu dama zuwa ba saboda yana gabatar da tafsiri a wannan lokaci, amma ya wakilto dan uwa Sayyidi Malam Aliyu wanda zai wakilce shi. Haka mukum Allah muna da
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabannin wannan muhadara, wannan zawiya ta mai albarka, daga kan babban mai jawabi da mai ta'aliki da sauran shehanai da mu da aka samu wakilci da sauran mahalarta masu sauraro, wani mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya sa da ranmu da lafiyarmu ya dawo da mu wannan shekara muka da shi wannan babban ibada wanda Allah yake alfahari da ita, domin ya ce dukkan aikin nan adam nasa ne banda azumi. Ya ce azumi na wani kuma ni ne mai sakamako da shi. Allah kuma ya samu rayuwar kuma gashi mun wajen 26 a ciki. Muna fata Allah ya samu ƙarshen sa. Godiya ta farko da muke wa Allah da ya samu a ciki wannan. Godiya ta biyu kuma mu daɗa gode wa Allah kasancewar mu musulmi da muka samu kanmu a wannan babban addini na musulunci, wanda akasarin abubuwan da yake ciki na taimakon juna ne. Ba addinin da ya sa abubuwa na taimakon juna da ƙarfafa soyayya irin addinin musulunci. Yanzu ita kanta zakkan nan fidiyar, hikimarta ta jawo haɗin kai, ta jawo taimako a tsakanin. Dan in ka duba a hadisin da manzo Allah sallama yake magana akan ta, yake cewa ku fitar da ita domin ku wadatar da talakawa, ku wadatar da talakawa ga barin ɗawafi kewaye kewaye ranar sallah. Wani ba dan da kan ba kuma zai ta dan sa ido ne ko ina zai samu abinci. To hikimar da manzo Allah sai sallama yake cewa a fitar da Allah Allah dai ka samu abin da zaka ci wannan rana, ita ce ranar sallah. A bayar da ita daga cikin mawadata a mai da ita wajen talakawa. To duk wasu abubuwa irin su zakkan nan da sauransu, duk hikimar su a taimakawa talakawa, domin me? Domin a cikin wannan taimakon ake samun mawadda, ake samun soyayya.
Wanda asalin su addinin nan namu da masoyayya. To babu addinin za ka yana da irin waɗannan abubuwa irin addinin Musulunci. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah bisa wannan babban ni'ima da ya mana, kuma mu daɗa tabbatar da cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya yi wannan dan tarihi da zan gaba da maganar malam. Ai ba sai shinkafa ba, domin shinkafa yanzu kuɗinta ya fi ƙarfin ya ninka masara ko sau biyu da rabi ne. Saboda haka an fidda masarar ma shi talaka abin da yake so ce yake. Kuma dama an ce ana bayar da ita jullu aishi baladil banko, mafi yawan abincin mutanen garin. To kaga ai har yanzu dai masara ai ana mu'amala da ita sosai. To za ka mutum ya ga ne ita ya ɗauka ya bayar, amma son samu dai da hali a yi shinkafar nan, dan ita ce daga ita sai tukunya, ba wata wahala. Dan a yanzu duk gidan da kaga ana tuwon masara ko tuwon dawa, jinjina wa mai gida. Wannan cefanen kaɗai ya fi ƙarfin cefanen shinkafa. Shinkafa dai kawai Allah ya mata albarka ne, ya sa mata abubuwa da saboda haka an samu na masarar a yi. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu gama lafiya da wannan zawiya a jawarin, Allah ya jaddada masa rahama. Kuma wannan guri an yi aikin alheri a ciki shekaru 30 da suka shige, a nan muka ta dabdala zamanin shi Hassan Dem, muka yi ta kwasar ulumu daban-daban. Allah ya kara masa albarka. Duk abin da aka yi wata 6 nan da kwana 7, abin da aka yi ba shi shi Hassan Dem zai ba. Gobe wani sabon ilimi za ka ji an zuba. Ga gurin zama na can gurin Malam Musa nake zama. Allah ya kara masa daraja, Allah ya kara masa karama. Halifa ne ce wakilce su halifa mana shi Ali Harazimi, sai dai Ahmad Tijjani. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alheri shugaban zama kenan. A mun gode ƙwarai da gaske. Yan uwa, a gurguje, a wannan shine zama na ƙarshe na irin wannan majalisai da aka shirya su, kuma cikin ikon Allah aka gabatar da su. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Dukkanin ranar Asabar ta Ramadan tun daga farko har ƙarshe, alhamdulillah, gashi Allah ya nuna mana wannan shine zama na ƙarshe a wannan wata. Yan uwa, muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ku cewa zaman mu na wata-wata wanda muke yi duk Asabar ta farko, afwan, duk Juma'a ta farko ta watan hijira yana nan, zai dawo daga wannan wata mai zuwa watan Shawwal insha Allah. Amma wannan watan na Shawwal to ba a Juma'a farko za mu yi ba, a Juma'a ta biyu za mu yi, saboda kila Juma'a ta farko za ta zo washe garin sallah da kuma dai waɗansu dalilai. Jadawalin yana nan, an mika shi ga shugabanni, kuma muna sa ran za a sa halin shi insha Allah. Amma dai a taƙaice muna gayyatar kowa da kowa a dawo majalisun Juma'a Juma'a wanda ake yin sa daga magariba zuwa isha'i duk Juma'a ta farko ta watan hijira. Za mu ci gaba da yada waɗannan shirye-shirye insha Allah a dukkanin kafafen da muke yadawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Alhaji Kabiru Kwangila ya kasai, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙo kuma muna fata kamar yadda aka yi mana na wannan watan, za a ci gaba da isar da wannan alkhairi ga al'umma a sauran watanni, kila ma har a yawaita shi daga gidan rediyo ɗaya na wannan gidan rediyo mai albarka na Pyramid zuwa waɗansu gidajen rediyo. Dukkanin waɗanda suke taimaka mana gurin yaɗa wannan shirye-shirye, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ga Shura a TV, ga kuma tamu ta mu'assasa wadda take a kan YouTube, duka Allah ya saka musu da alkhairi. A gurguje zan gayyato a Dr. Baba Uba Ringim domin yi mana jawabin godiya, sai kuma mu rufe taro da addu'a. Dr. Bismillah.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangiji, tsira da amincin Allah su tabbata ga ma'aikinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna matuƙar gode wa Allah na samun nasarar wannan muhadarori da aka rinka yi, wanda alhamdulillahi a cikin wannan azumi a wannan ce ta huɗu kuma ta ƙarshe. To kuma alhamdulillahi muna kyautata zaton jama'a da yawa sun amfana, ba kawai wanda suka halarci nan wurin ba, to har ma da wanda suke sauraron rediyo Pyramid a wacce take kan 300.5 a zangon FM. To Allah ya ƙara saka da alheri, Da wanda ya ɗauki nauyin wannan abu, da su gidan rediyon da suka yi ta aiki tukuru suka rinka isar da wannan sako, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ƙara jagora. A manya-manyan malamai da suka rinka zuwa suna halartar wannan mahadara suna shayar da mu, Allah ya saka musu da alheri. A yau ne mun ji shi liman na Dawakin Tofa, liman Sheikh Usman, to Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Kuma dama shi Sheikh Tijjani dama komai nasa ne. A ga bari cewa dai muka yi ba za mu ƙyale shi bai ce komai ba, to kun ga shi ma an zo an ji gwalagwalan abubuwan da suke tare da shi. Haka nan kuma ga shugaban zama shi Halifa, Allah ya kara masa lafiya, Halifa Tijjani, Allah ya saka masa da alheri, da kuma Malam Ali da aka wakilto, Allah ya mai da shi gida lafiya. To dukkanin wanda suka zazzo mana mahadarai a baya, to muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, insha Allah za mu ci gaba da haɗuwa a juma'a juma'a na watanni masu zuwa, insha Allah, a lokacin da aka faɗa na bayan sallar magariba zuwa isha'i, aƙalla juma'a ɗaya a wata, kuma in hali ya kama wani watan a samu juma'a biyu. To wannan jawabi na godiya ina yin sa ne ba a madadin shugaban kwamitin shirye-shirye na wannan zama, wato Imam Dr. Tijjani Ɗanfari, wanda saboda wasu dalilai Allah bai sa ya sami halarta ba, wanda wannan kwamiti nasa shi kuma yana ƙarƙashin kwamitin cibiya ta wato marigayi Alhaji Uba Ibrahim Ringim ta yada ilimi, wanda shine Sheikh Imam Nur Muhammad Nur Arzai. To dukkansu ina isar da godiyarsu, kamar kuma yadda dama manajin darakta wato Dr. Kabiru Uba Ibrahim Ringim, wanda shine babban jami'i na ita wannan gidauniya gaba ɗaya, to gashi yana zaune a madadin ita gidauniya. To kuma liman ya ɗan tashi, Malam Ilyasu Sagagi, da shine limamin zawiya, to a madadinsa da madadin ahlin zawiya, ga su nan wanda muke ganin su muna jin daɗi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara jagora. Da wannan muke gode wa Allah Ubangiji ta'ala, Allah kuma ya ƙara yaukaka mana irin wannan dama. Allah ya saka wa kowa da alheri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
To alhamdulillah, da wannan muke cewa yan uwa mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Gidan rediyo FM Pyramid Madobi, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi wanda ya ɗauki nauyin shirin ba za mu wuce, muna gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Kabiru Bangila ya kasai da dukkan waɗanda suka ce a biya waɗannan shirye-shirye, Allah ya saka masa da alkhairi. Zan nemi akan Allah a riƙe mana tare da addu'a.